An haifi MKO Abiola a birnin Abeokuta na jihar Ogun a shekarar 1937. Kafin haihuwarsa, mahaifinsa ya haifi 'ya'ya 22, amma dukkaninsu sun mutu suna jarirai. Don haka shine ɗansa na farko da ya rayu. Tun yana ƙarami ya nuna ƙwarewa a fannin kasuwanci, kuma yana ɗan shekara 9 ya soma sayar da itace. Yakan yi sammako ya shiga daji saro itace kafin lokacin tafiya makaranta. Ya kammala makarantar sakandare ta Baptist Abeokuta, inda ya yi fice saboda ƙwazonsa. Hasali ma ya zama editan jaridar makarantar mai suna Trumpeter. A shekarar 1956, marigayi Abiola ya fara aiki a matsayin akawu a bankin Barclays da yanzu ake kira da Bankin Union. Bayan shekara 2 kuma ya koma hukumar hada-hadar kuɗi a yankin yammacin Najeriya a matsayin akawu. Daga bisani ya tafi ƙaro karatu a birnin Glasgow na Scotland a can Birtaniya. Chief MKO Abiola ya shiga harkokin siyasa bayan da ya shiga jam'iyyar NCNC, sannan kuma a jamhuriya ta biyu ya shiga jam'iyyar NPN ta Shehu Shagari a shekarar 1980. Sai dai bai yi fice sosai a siyasa ba sai a lokacin da gwamnatin mulkin soji ta Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta soma shirin mika mulki a hannun farar hula, inda ya tsaya takara a jam'iyyar SDP. Chief Abiola ya zaɓi ambasada Baba Gana Kingibe a matsayin mataimakinsa, inda suka fafata da Alhaji Bashir Tofa na jam'iyyar NRC. An bayyana zaɓen a matsayin wanda aka gudanar cikin gaskiya da adalci, inda Chief Abiola ya ci jihohi da dama, ciki har da jihohin Arewa inda abokin takararsa ya fito. Sai dai shugaban gwamnatin soji na lokacin, Janar Babangida, ya rushe zaɓen. Hakan ya jefa ƙasar cikin rikicin siyasa, lamarin da ya tilastawa Janar Babangida sauka daga mulki. Bayan kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Chief Ernest Inekon, Abiola ya bayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa.
We are being told that the judiciary behaves so badly that I, Moshood Kashimawo Olawale Abiola, should be penalized for his conduct. It is incredible.
Daga baya gwamnatin Abacha ta ɗaure shi bisa cin amanar ƙasa. Ya mutu hannun gwamnatin mulkin soji a ranar 7 ga watan Yunin shekarar 1998 a wani yanayi mai ɗaura kai. Sai dai kuma a shekaru 3 da suka wuce, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mayar da ranar 12 ga watan Yuni ta zamo ranar demokaradiyya a Najeriya, wato ranar da aka yi zaɓen Abiola da Bashir Tofa.
I tender the nation's apology to the family of late MKO Abiola, who got the highest vote, and to those that lost their loved ones in the course of June 12 struggle.
On behalf of our family, we accept not just the award and the apology, but we'd like to thank you for the great honor you have done to our father.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tun da jihohin kudu maso yamma suka yi ta fafutukar ganin cewa a maida ranar 12 ga watan Yuni ta zamo ranar demokaradiyya maimakon ranar 29 ga watan Mayu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Musa Gwangwazo.